Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta sanar da cewa za ta tsayar da 'yan takara masu halaye guda huɗu da za su samu karɓuwa a zaɓe mai zuwa. Shugaban jam'iyyar, Sanata David Mark, ya ce burin ADC ba kawai samun mulki ba ne, sai dai gina jagoranci na mutunci mai ɗorewa. Ana hasashen tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar na iya zama cikin jerin masu neman tikitin takarar jam'iyyar a zaɓen 2027. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Jam'iyyar ADC ta bayyana muhimmancin sharuɗan da za ta ɗora da su wajen tantance 'yan takarar da za su tsaya mata a babban zaɓen 2027. Shugaban jam'iyyar, Sanata David Mark, ne ya sanar da hakan a taron kwamitin zartarwa na ƙasa da aka gudanar a Abuja a ranar Talata. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa Mark ya bayyana cewa jam'iyyar za ta zaɓi waɗanda suka cika ƙa'idar da ta gindaya ne kawai. Sharuɗan takara a ADC a zaɓen 2027. Jam'iyyar ADC ta ce dole ne wanda zai tsaya mata takara ya kasance yana da halaye guda huɗu domin shawo kan jama'ar ƙasa. Na ɗaya daga cikin halayen shi ne hali na gari, na biyu shi ne ƙwarewa, na uku jarumtaka, sannan na huɗu shi ne ladabi. David Mark ya ce, "Ba za mu tsayar da kowa ba face wanda ya cancanta kuma mai daraja a idon al'umma." Ya ƙara da cewa manufar ADC ba kawai lashe zaɓe ba ne, sai dai ta kafa jagoranci mai muhimmanci wanda zai kawo amincewar jama'a ga gwamnati da tsarin mulki. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar na cikin manyan shugabannin ADC da ake ganin na iya sake neman kujerar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar. Ƙarin bayani daga shugaban ADC. A jawabin da ya yi, David Mark ya bayyana cewa ADC na shirin kafa jam'iyya mai ƙarfi wadda ba za ta ta'allaka da mutum ɗaya ba. Jaridar Vanguard ta wallafa cewa shugaban jam'iyyar ya ce, "Jam'iyyunmu suna shahara ne da sunayen wasu mutane, amma ADC za ta kasance kan dokoki, manufofi da tsari. Za mu kafa jam'iyyar da za ta ɗore bayanmu." Manufar ADC kan gwamnati da siyasa. Shugaban ADC ya ce jam'iyyar za ta tabbatar da raba ikon gudanarwa tsakanin majalisa, kotu da fadar gwamnati, tare da tabbatar da adalci a kotuna. Sannan ya bayyana cewa ADC za ta bi tafarkin diflomasiyya mai ma'ana a Afirka, wacce za ta mayar da hankali kan haɗin kan nahiyar da bunƙasa kasuwanci.